Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
Wanda Shehu ya ce ai karatun Ƙur'ani a rediyo ba zai zama laifi ba. Menene dalili? Malam Shehu Ibrahim ya ce zai kawo dalili. Shehu ya je ya ɗau littafi, ya rubuta alƙalami, ya rubuta littafi sukutum, wanda shine Al-Hujjatul Baliga fi Kauni Idhatul Qur'ani fi Radio Sa'iga, wanda a cikin Shehu Ibrahim ya kawo dalilai, ya ce rediyo ai ala ce, shi kuma Allah zai taimaki addini kan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zai ƙarfafa addininsa ko da taimakon Yahudu da Nasara ne. Shehu ya kawo hadisai wanda suke gamsassu, wanda cewa idan an ga wani abu wanda ya zo na ala ko na zamani, in dai zai amfani addini to halal ne a amfani da shi. Idan muka duba ai kafin zuwan da aka samu jiragen sama da motoci, yaya ake zuwa ake sauke farali, ake aikin hajji? Ai tafiya ake ta abubuwa na dawakai da raƙuma da shanu da sauransu ake tafiya. Amma lokacin da Allah ya kawo jirgin sama sai aka ajiye su. Ai shi zamani na Allah ne. Idan Allah ya kawo wani abu da zai taimaki addini da shi, ba za ka ce ai yanzu jirgin sama saboda Yahudu ne da Nasara suka yi shikenan ba za ka hau ba, kai ba za ka je aikin hajji ba, sai dai ka je ka tafi ta kafa ka je ka mutu ko ka halaka. Ai ba shine muradin Allah ba. Muradin Allah a samar da zai abin da zai amfani al'umma ya taimaki addini. Malam Shehu Ibrahim Inyas a cikin gudunmawar da ya bayar a duniya, ba maganar ɓangaren addini ba, hatta ɓangaren rayuwa, Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa. Mutane za su ce kamar ta wannan ɓangare. Ka duba ƙasashen Afirka ga baki ɗayansu, Shehu Ibrahim Inyas shi ya fara rubutu akan cewa Turawa su fita daga ƙasashenmu na musulmi da 'yan Afirka, su ban mana Afirka ta 'yan Afirka ce, Ifriqiya lil Ifriqiyin, cewa Afirka ta 'yan Afirka ce, Turawa ku fita ku ba mu kayanmu. A wajen around 1949 zuwa 1950, Shehu Ibrahim da ya gama wannan rubutu aka yada shi a duniya, aka rubuta da Faransanci da Larabci da sauran yarurruka. Kafin 51 sai ga 'yanci ya fara samuwa a 'yan Afirka. Kafin a kai shekara 10, 1960 daidai, an samu ƙasashe wajen guda tara sun samu 'yancin kansu. Da aka zo 1960 kuwa, wannan shekarar ita ce ake kira Year of Africa, ma'ana shekarar 'yan Afirka, domin a wannan shekarar kadai sai da aka samu ƙasashe guda 26 wanda suka samu freedom, suka samu independence, wanda alhamdulillah a cikin wannan ƙasashe akwai ƙasarmu Najeriya a ciki. Wannan Maulana Shehu Ibrahim, kafin a kai 1975 sanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya koma zuwa ga Allah, an samu kusan gaba ɗayan ƙasashen Afirka sai da suka samu 'yancin kansu gaba ɗaya, in ban da waɗansu 'yan tsiraru da ba su da ƙwaya huɗu ba, wanda sai a ranar 1984 wanda suke ƙarƙashin mulkin wato Faransawa, wato ƙasar Faransa. To wannan yana daga cikin irin gudunmawar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayar a rayuwa, wanda ba iya ɓangaren addini ba. Don haka ya kai ɗan uwa, a ce yau Maulana Shehu Ibrahim wanda ya zo mana Najeriya, wanda ya zo ya tadda ma Najeriya, ya zo mana Kano, ya tadda Kano cike da malamai tumbatsatsu. Ka duba ka ga a imma ɗin nan namu, malaman nan namu na Kano, amma suka kalli Maulana Shehu Ibrahim suka yadda wannan malami ne bawan Allah kuma ya fi mu. Suka kuma ce mun tsaya mun kalli shehun nan da me ya zo ne, ya yake? Suka ce wallahi sai muka ga Shehu Ibrahim ya fi mu. Da muka ga Shehu ya fi mu, muka je muka sallama masa. Me Shehu Ibrahim zai karar da mu? Shehu Ibrahim ya karar da mu a cikin addini, ya karar da mu a cikin sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya karar da mu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya saka wa Sarki Alhaji Abdullahi Bayero da gudunmawarsa, shi ya gayyaci Maulana Shehu Ibrahim ya zo mana nan Najeriya. Kaga gudunmawar da Shehu Ibrahim ya bayar a Najeriya, ba ma maganar wai iya ɓangaren addini ba, hatta yaƙin basasa wanda aka yi a nan Najeriya, Maulana Shehu Ibrahim, shi shugaban ƙasar na wannan lokacin shine Yakubu Gowon, ya kalli Shehu Ibrahim ya ga wannan malami ne, bawan Allah ne, kuma aka ba shi shawara ya roƙi addu'a daga Maulana Shehu Ibrahim. Aka yi setting kwamiti na waɗanda za su je su kai wannan kuka cewa a yi addu'a Allah ya karya 'yan tawaye. Kuma Allah ya karɓa, Shehu Ibrahim ya yi addu'a, Allah ya karɓi wannan roƙo da Shehu ya yi, inda aka karya 'yan tawaye, ƙarshen yaƙin basasa ya ƙare. Wanda yaƙin basasan nan ba iya mabiyan Shehu kawai ne a Najeriya ba, ba iya ma musulmi ne kawai a Najeriya ba, amma Allah da ikonsa, saboda albarka ta Shehu Ibrahim, sai da kowa ya samu wannan albarkar, aka zauna lafiya.
Wanda Yakubu Gowon wannan ta saka yake jin daɗi kuma yake girmama Shehu Ibrahim, tare da ba musulmi ba ne, amma ya tabbatar bawa ne na Allah, tun da gashi har ya roƙe shi wani abu na addu'a kuma Allah ya karɓa. Saboda haka Malam Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa. Mu duba mu ga irin gudunmawar Shehu da ya bayar a kan sha'anin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Malam Shehu Ibrahim, duk duniya babu inda ake yin maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin garin Maulana Shehu Ibrahim, inda Shehu Ibrahim ya tsaya hidimarsa da dukkanin abin da ya mallaka da almajiransa da kowanne irin mutane inda mabiyansa ne. Maulana Shehu Ibrahim ya nuna musu girmama manzon Allah, ya nuna musu ya ake girmama Annabi Muhammadu, ya ake yin maulidi. Shehu Ibrahim ya nuna wa duniya yadda ake maulidi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ana yin maulidi kafin zuwan Shehu, amma maulidi ya ɗaukaka ya burinƙasa da gudunmawar Maulana Shehu Ibrahim, wanda yana daga cikin wannan irin gudunmawar da Shehu ya bayar. A nan malamanmu na Najeriya, malamanmu na Kano, Maulana Shehu Tijani Man Tijani 'yan mota, Allah ya ƙara masa yarda, ya ɗauko wannan samfuri na maulidin Manzala sallallahu alaihi wasallam da Maulana Shehu Ibrahim yake yi, ya zo ya assasa mana shi a nan Kano, wanda wannan maulidi sai da ya kare duk faɗin Najeriya gaba ɗaya. To wannan fa gudunmawa ce da Maulana Shehu Ibrahim ya bayar a ɓangaren girmama manzon Allah da girmama sha'aninsa da girmama sha'anin maulidinsa, wanda Shehu ma da ya zo a wannan lokacin shugabanni na ƙasa, Shehu ya ba su shawara, kamar yadda wasu suka kawo cewa Yakubu Gowon ɗin da Shehu ya gaya masa cewa kai Yakubu Gowon wanne irin mutum ne kai? Yace shi Kirista ne. Yace to kai Kirista ne? Yace eh. Yace to gashi kuma kuna bada hutu mun gani na Kiristoci da ake na wato haihuwar murnar haihuwar Annabi Isa, wato shine hutun Kirsimeti da ake yi. Yace to mu ba kwai mana adalci ba, mu ma musulmi ku ba mu hutu da za mu dinga yi dan daren 12 ga watan Rabiul Awwal domin girmamawa ga mu ma annabinmu. Alhamdulillahi, Yakubu Gowon ya ce ya sahale wannan maulidi, hutun maulidi ya zama ɗaya ne daga cikin ranakun hutu a Najeriya gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce a'a, Tafawa Balewa ne Malam Shehu Ibrahim ya bashi shawara cewa tunda Kiristoci suna yin wannan hutu, kai ma Tafawa Balewa ka kai musulmi ne, ga annabinka, ka ba da hutun ranar haihuwarsa mana. Shi ma ya karɓa ya bayar. To ala ayi halin dai, ko ga wani ne ko Tafawa Balewa ne dai, Shehu Ibrahim Inyass shine wanda ya assasa hutun maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ake a Najeriya, wanda kuma gashi har yau yana cikin kundin tsarin mulki, yana cikin doka, mutum ko ya sani ko bai sani ba, Maulana Shehu Ibrahim shi ya bada wannan gudunmawa. Yan uwa, a ce a yau wani mutum zai fito ya faɗi magana da ya ga dama akan wannan bawan Allah, wai dan jafa'i har a danganta waɗanda suke yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wai ko yau Shehu Ibrahim ce, ko kuma a'a masharranta su ƙirƙiri wani abu wanda babu shi dan wai su ɓata wai wannan tafiyar ta Maulana Shehu Ibrahim. Ina Shehu Ibrahim kafin Allah ne, kafin manzon Allah ne. Shehu yana cewa waɗanda suka neme ni jafa'i, na ga Allah ya rushe min ginin su, ni ko ginin da Allah ya mun alfarman manzon Allah ba mai iya rushe shi. Hadamtul lazi qad asasuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i. Albarkan manzon Allah ba wanda zai rushe ginin nan na Maulana Shehu Ibrahim. Yace dalili gini na ginin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, domin me? Da manzon Allah na samu duk abin da na samu, da manzon Allah na samu. To wanda ya ba manzon Allah ya bashi abu, waye isa ya ce yau zai zo ya tankwabe? Har a samu waɗansu suna tashin karan hanci, wai suna faɗar magana da suka ga dama, suna cewa suna zagin Shehu. Waɗannan da suke wannan su sani wannan abin da suke yi rashin rabo ne, kuma tsiya ce take bin su. Kuma wallahi azim almajiran Shehu Ibrahim a duniya da inda suke sun fi ƙarfin ƙasƙanci, sun fi ƙarfin wulaƙanci, domin duk inda suke zaka tarar da su mutane ne waɗanda suke tsaye a ƙofar Allah, tsaye a ƙofar manzon Allah. Shehu ma da kansa ya faɗa, ya ce ni na gode wa Allah, duk duniya inda na je mafiya darajar mutane a gun su ne almajirai na. Yana cewa ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuhuli qaumin ulama. Na gode wa Allah, jahilai da wawaye ba su ne abokan zamana ba, mafiya fahimta, mafiya girma a cikin al'umma malamai su ne abokan zamana. Ɗazu na kawo, ka duba ka ga malaman Misra, ka duba ka ga malaman Saudiya, ka duba ka ga malaman wato Pakistan, wanda har aka tambayi Shehu Ibrahim aka ce, Shehu, kana cewa Karachi bi aka laftu ahla mawaddati mu nasaru dinan nabi fi'ala, wai Shehu Ibrahim, Pakistan din ma yan Tijaniya ne? Shehu ya ce a'a, ya ce na gansu masu riko ne da addinin Annabi Muhammadu kuma masoyan manzon Allah ne, shine yasa ni ma na je na riƙe su, ni ma na karɓe su suka zama ƴan uwana. Duk duniya haka Shehu Ibrahim ya kare ta. Ka duba ka ga Shehu Ibrahim da ya zo Ghana a wani gari da ake kira Tamale, saboda tsayawa a ƙofar Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu a rana ɗaya a gari ɗaya sai da ya musuluntar da mutum 18,000 a rana ɗaya. Don yana cewa laƙantu alafan walan ta'udda kalimatar tauhidi fatul adda, na musuluntar da mutane dubunnai da ba za su kirgu ba. Wanda sai jarida a Ingila a ranar hankalinta ya tashi tana cewa subhanallahi, ya kamata fa a duba wani malami guda ɗaya a Afirka, Sheikh Ibrahim Inyas, ya je ya musuluntar da mutane 4,000. Jarida a Ingila ta rubuta, amma da aka bi ƙididdiga sai aka ga aƙalla mutum 18,000 Maulana Shehu Ibrahim ya je musuluntar da su. Wannan irin har ma Shehu Ibrahim ya kawo irin ƙabilu da ya shiga cikinsu daga nan Ghana zuwa Cote d'Ivoire zuwa irin su Mali da sauransu, abin da ya shiga cikin Conakry a Gini, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya lissafo yana cewa ƙabilu ne daban-daban, yana cewa ikhtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun haqqan li rabbil hamdu. Yace ga su ƙabilu ne sun sassaɓa, harasansu daban-daban, wannan yarensa daban, wannan yarensa daban, amma na gode wa Allah dukkaninsu buƙatar su guda ɗaya ne, wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa su gaba ɗaya. Har ya kawo ɗan kaɗan daga cikin su yana cewa awwaluhum Hausa wa ahlu Zarma kaza da gombal khairu fihim amma waja'ani Yoruba kaza ka mushi wa Wangara baha wa saƙali rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi salahu ahibba'i yaluhu limubsirin bidaha habibillahi fawzan ala fawzi. Fama nabliyonin aw lanenun wa markasun bimuhan ilaihim kalli anka kabala kitabun min Allahi aljalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakafu zawala. Wannan Shehu Ibrahim ya kawo ya ce ka saki komai, ka duk wani abu ka ajiye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zaka kama, shi zaka riƙe, ka kuma bi, kana bin hanyoyin manzon Allah, kana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Har yana cewa ni da za a wayi gari a ce yau duka mutanen duniya su juya daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Ibrahim ya ce wallahi zaka samu ni ina tsaye a ƙofar manzon Allah. In duk duniya ta juya, Shehu Ibrahim ya ce to ni ba zan juya ba, wallahi ina tsaye. Domin ya ce fa in hada an nahajil amini fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa hamidu asira gharamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. To wannan ma in ka shigo fagen tsayawar Maulana Shehu Ibrahim akan ƙofar manzon Allah da ɗabbaka aikin manzon Allah da rage sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Shehu Ibrahim ka duba ka ga manyan sunnonin annabi wanda Shehu Ibrahim ya zo ya jaddadar da su a bayan ƙasa. Ka kalli littafinsa wanda ya rubuta Raf'ul Malami amman rafa'a wa qabda iktida'an bi sayyidil anami, wanda Shehu Ibrahim ya rubuta littafin akan cewa ɗauke dukkanin wani kokonto ko ɗauke duk wani zargi ga wanda ya zamanto ya yi ɗaga hannayensa ko ya yi ƙabdu saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda littafin yana nan Shehu ya kawo maganganu akan sunnonin qabdu da sunnonin ɗaga hannaye yayin wato kabarbari na sallah, da maganar wato sallama sau biyu a sallah, da maganar bismillah a Fatiha, wanda wannan Shehu Ibrahim ya yi aiki a cikin wannan, wanda duniya ta amfana da wannan tsayawa a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi. Ka duba ka ga inda Shehu duk duniya inda ya je ya sa kafarsa, abin da yake magana yana maganar ku taho, ku taho, ku taho jama'a, buri na ba ni da wani buri yau sai dai na kai ku na ajiye ku a gaban wato a yake cewa hadarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsarki. Ita ko hadarar Ubangiji ai hadarar manzon Allah ce. Yana faɗa yana cewa walummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahimi ilahina wa ta'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dahri minni wal ba'idu kama dana.
Yana cewa na gode wa Allah tabaraka ta'ala, ni buri na yau na tattara al'umma na kai su hadarar albaru arrahim, shine Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda a nan Shehu yana nufin cewa in ya kai mutane gaban annabi to ai ya kai mutane gaban Allah, don annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofar Allah, huwal barzakil a'la, shine barzaki babba, duk wanda zai sadu da Allah sai ta ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, sha'ani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana da girma, amma saboda halin lokaci an wayi gari a yau waɗansu suna ƙirƙira wa Maulana Shehu Ibrahim sharri baya ga duk abin da Shehu Ibrahim ya yi yana nan a rubuce. Wannan abin da duk na faɗa na gudunmawar Shehu Ibrahim a addinin musulunci da ɗabbaka sunnar manzon Allah da soyayyar manzon Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Shehu Ibrahim ya tsaya a yi, ban faɗi komai ba. Ni ɗalibi ne ƙarami a cikin ɗalibai, ba maganar malamai ake ba, amma sai a samu wani ya zo ya tashin karan hanci, ya buɗe idonsa, ya shafa wa idonsa kwalli, ya shafa wa wato ya toshe kunnuwansa, wai yana keta alfarma ta Maulana Shehu Ibrahim, har yana danganta jafa'i na taɓa martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billah da janibin almajiran Maulana Shehu Ibrahim. Amma dai ahir wallahi muna faɗar wata kalma, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa la tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fasabran innakum suburu. Lallai ne ba za a daki kowa ba, ba za a zagi kowa ba, ba za a je a taɓa kowa ba, amma kuma kowa ba zai taɓa mu ba, kowa ba zai dake mu ba, kowa ba zai zage mu ba, domin kowa ɗin bai fi mu asali ba, bai fi mu komai ba. Don haka abin da za mu gaya masa a wannan, shi ba Shehu Ibrahim ɗin ne shi ya faɗa, ya ce fala saifa illa nahwa saifin qad da alaina falan narda bi daimin wala bazzi. Wannan shine baitin da muke ajiyewa a madadin ba za mu yarda da duk wanda ya ɗaga mana takobi ko ya ɗaga mana mashi, wallahi sai mun kwantar da shi kuma sai mun sa namu a kansa. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya amfane mu da rayuwar wannan bawan Allah Maulana Shehu Ibrahim, wanda duniya ce ta yadda ta kuma shaida ta kuma gamsu da abin da ya zo ya ba da gudunmawa a cikin addinin musulunci da babban janibi mai faɗi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu kamar da na faɗa a wasu ƙabilu zaka je ka tar da su ma kaya ma ba sa sakawa a jikinsu, amma Shehu Ibrahim ya je ya ba su shiriya, ya musuluntar da su, ya kai su, ya sadar da su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ban mu a ƙofar wannan bawan Allah da irin koyarwarsa da tsayawa akan yadda ya tsaye da mu da tafiyarsa a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'umma. Kuma muna fatan alkhairi, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya mana maganin dukkanin fitina, ya ba wa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki a cikin rayuwarsu, a cikin gidajensu, a cikin garuruwansu. Duk wanda yake nufin akasin haka, Allah tabaraka ta'ala ya kai masa akasinsa a kansa. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.